Rundunar 'Yan Sanda ta Jihar Kano ta cafke matashin nan mai suna Ibrahim Musa, ɗan kimanin shekaru 22 da haihuwa, wanda ake zargin ya daɓa wa mahaifiyarsa wuƙa ta mutu har lahira a unguwar Rimin Keɓe da ke ƙaramar hukumar Nasarawa ta cikin birnin Kano da yammacin ranar Laraba. Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano Muhammad Usaini ya bayar da umarnin kamo Ibrahim Musa, wanda ake zargin ya daɓa wa mahaifiyarsa Hajara Muhammad wuƙa kuma ta mutu har lahira. A ranar 3 ga watan Mayu na shekarar da muke ciki da misalin ƙarfe 6 na yamma ne muka samu rahoton cewa Musa, wanda ke zaune a unguwar Rimin Keɓe Kano, ya daɓa wa mahaifiyarsa wuƙa mai kaifi a sassa daban-daban na jikinta sannan ya gudu. Wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a ranar Juma'a ta ce an kama wanda ake zargin ne a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10 na rana a wata maɓoyar miyagun mutane da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta jihar. A ranar 4 ga watan Mayun shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 10 na rana an kama Ibrahim Musa mai shekaru 22 a wani maɓoyar masu laifi a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta jihar Kano, bayan ya daɓa wa mahaifiyarsa mai shekaru 50 wuƙa, wadda hakan ya yi sanadiyyar mutuwarta har lahira a Rimin Keɓe Kwatas, ƙaramar hukumar Nasarawa cikin birnin Kano. A cewar sanarwar, wanda ake zargin ya amsa laifin da ake zargin ya aikata, sannan ya kuma amsa laifinsa na safarar miyagun ƙwayoyi. Sanarwar ta ce za a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu bayan kammala bincike. Kwamishinan 'Yan Sanda na Jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya yabawa waɗanda suka taimaka da bayanan da suka kai ga kama shi, ya kuma yabawa jami'an 'yan sanda da suka tabbatar da cewa an gurfanar da mai laifin. Faisal Haruna Yabanya, 24 TV.